Yadda za ka samu data na MTN cikin sauƙi a farashi mai sauƙi daga kamfanin MTN. Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Sau da yawa, especially a wannan lokaci, mutane suna fama da saka data kuma ya ƙare da wuri. Especially idan kana content creator masu yawan ɗaura videos a pages na Facebook, YouTube, high quality videos nake magana, masu ɗaura videos masu yawa a TikTok da sauransu, za ka ga datan ka kana sa 3000, 4000, 5000, ka ga kafin wata ɗaya duk ya ƙare. Saboda haka idan kana so ka samu, wato ka dinga samun yadda za ka siya data mai sauƙi a farashi mai sauƙi, to ka tsaya ka kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe, domin zan nuna muku yadda za ku yi. Method guda biyu zan ba ku. Na farko daga kamfanin MTN ne, abinda za ku yi amfani da shi daga kamfanin MTN ne, wanda MTN babu maganar scamming ko spamming ko hacking, duk babu wannan, daga MTN ne suka fito da wannan. Sannan na biyu method da zan ba ku shi kuma daga wasu kamfanoni ne waɗanda ingantattun kamfani waɗanda suka fito da website nasu da application nasu, yadda za ka siya data mai sauƙi na MTN a farashi mai sauƙi. Hanya ta farko da za ka bi shine za ka shiga phone ɗinka, phone under phone a wayanka. Idan kana amfani da Samsung, iPhone, menene menene, za ka shiga. Bayan ka shiga phone ɗinka, kamar yadda kuke gani na shiga phone ɗina. Bayan na shiga phone ɗina, sai na shiga *121#. Wannan yawanci mutane sun san da shi, wasu kuma da yawa ba su sani ba gaskiya. Wasu suna yawan asaran datan su, su shiga *131 ɗin nan a ta ba su data na 1 gig a 1000. Kuma ga wani hanya mai sauƙi wanda za su samu wannan. Bayan ka sa *121#, sai ka danna alaman call. Bayan ka danna alaman call, sai ka jira ka gani, za ku ga abin da za su bani. Kun ga, za ka ga na farko shine za ka danna 1, za ka shiga top deal for me. Bayan ka shiga, za ku ga kun ga nawa enjoy 24 gig for 3500. Kun ga wannan abu ne mai sauƙi sosai, yana da sauƙi gaskiya. Amma inda a ce za ka yi amfani da *131# ɗin nan ko *131*4# ɗin nan, za ka ga cewa wato za su baka 12 gig ne a 3500 kamar yadda kuke. Amma wannan an ninka, an yi doubling wannan. Kun ga wannan hanya ne mai sauƙi sosai, especially idan kana yin karatu irin mu, kana karatu, kai ɗalibi ne, kana karatu internet, kai ma ɗalibi ne irina, kana karatu a internet, musamman online classes ɗin da ake yi a ware 7 hours ana classes a online, kuma datan ka dole ya dinga karewa. Don haka kaga wannan hanya ne mai sauƙi. Idan ma kana tunanin baka da kuɗin da zaka dinga sa 3500 a kowane rana, sai ka koma ka yi back. Bayan ka yi back, za ku gani, bari na koma back da yake na yi delay kafin na wannan *121#. Bayan zan sa na biyu, zan sa yanzu zan yi amfani da na biyu. Za ku ga number 2 shine data for me. Kun gani, bayan na danna data for me, kun gani cewa za su baka enjoy 9 gig for 2000. Wannan ma sun cire wani option, akwai option da suka cire na wanda za a baka 6000 a wajen how many gig ne, 40 ne ko 50 ne. To kun ga wannan hanya ne mai sauƙi kuma zai daɗe ma. Tabbas wannan na yi amfani da shi, zai daɗe ma. Idan ka ga bai daɗe maka ba, to sai ka kalla videos ɗinmu na baya. Akwai video ɗin da muka yi muka nuna cewa akwai applications ɗin da suke yawan shanye data. Idan ka kunna datan ka, sai ka ga ba kai kaɗai kake ba, WhatsApp ɗinka da TikTok ɗinka da Instagram ɗinka da su menene suke shanye maka data ba. Akwai wasu ɓoyayyun applications da abubuwan da kake amfani da su waɗanda su ne suke zuƙe maka datan ka, wanda kai baka sani ba. Don haka sai ku kalla videos ɗinmu na baya. Kafin mu ci gaba da hanya na biyu, method na biyu da za ku yi amfani da shi, wanda za ku samu data mai sauƙi kuma a farashi mai sauƙi daga kamfani na ingantattu, ku daure ku yi mana subscribing ga channel ɗin nan idan kuna kallon mu daga YouTube. Idan kuma kuna kallon mu a wani platform ne, sai ku daure ku yi following ɗin mu. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment. Duk abin da ya shige maka duhu, abin da ya shafi tech, muna ɗaura videos akan abin da ya shafi tech, abin da ya shafi graphics, abin da ya shafi yadda za ka yi amfani da social media platforms ɗinka da yadda za ka yi amfani da wayanka, duk muna yin video akai kuma muna ilmantar da mutane. Don haka kakka bari a bakka a baya, ka yi subscribing sannan ka danna alaman ƙararrawa, domin da zarar mun ɗaura video ka zama kai ne farko wanda za ka fara kallon videos ɗin. Duk mai tambaya ya mana tambaya a comment, insha Allahu zan bashi amsa akan kowane fanni. Hanya ta biyu da za ku yi amfani da shi shine, duk su ma zan ijiye muku link ɗin. Akwai website wanda aka fito da su irin su Ringo. Ina amfani da Ringo Pro Agent.
Waɗannan su ma sukan ba da data mai sauki. Suna da website kuma suna da application. Zan ije muku link ɗin application a description, sai ku samu ku yi downloading daga Play Store ɗinku ko kuma App Store ɗinku, duk inda kuke amfani da shi. Bayan ka yi downloading, sai ka shiga ka yi register. Zaka ga simple method ne. Idan ma baka iya register ba, zaka iya mun magana. In Allah da zan nuna maka yadda zaka yi registration, ka fara amfani da datan ka, da yadda zaka yi amfani da yadda zaka sa kuɗi a application ɗin a baka data mai sauki. Sannan hanya ta biyu, ko in ce hanya ta uku, duk cikin hanyoyin nan ne, daga kamfanoni ne su ma. Akwai wasu website, akwai irin su Bata, akwai irin su Flutterwave, akwai irin su, ga suna nan da yawa. Duk zan ije muku link in waɗansu a description, sai ka duba ka gani wanne ne ya fi maka sauki. Duk suna da sauki. Kamar misali wannan da zan shiga, zan ije muku shi ma link shi a description. Idan kuka shiga, idan misali kai student ne, baka son kashe data sosai, to student ina nufin yan secondary school kenan, simple yan kanana kanana. To idan baka son kashe data, baka da kuɗi, to sai ka shiga. Akwai application da suke bada shi ma data mai sauki, irin su 1 gig a kuɗi mai sauki. Zan shiga application ɗin yanzu kamar yadda za ku gani. Kun ga yadda interface ɗin application ɗin yake. Kun gani, na yi registration da application ɗin. Kuma application yana da abubuwa da yawa, ba ma data kaɗai ba, hatta airtime, kati kenan, da sauran abubuwa duk yana yi. Kuma in Allah da za mu ƙara yin bayani ma game da wannan application, yana da matuƙar amfani. Kuma zan ije muku link ɗin. Kana danna kan link ɗin shi, link ɗin a description, zai kai ka direct zuwa application, zuwa wannan application ko kuma zuwa website ɗin. Sai ka yi registration, ka yi downloading application, shikenan zaka fara enjoying data mai sauki a farashi mai sauki. Bayan ka shiga, misali za ku ga inda aka sa buy data a nan wajen. Kun ga inda aka sa buy data, kun gani? To bayan ka danna, zai fito maka da wannan. Sai ka misali idan na sa number na phone number, sannan na yi choosing MTN. Kun gani, bayan na yi choosing MTN, tunda ina amfani da MTN ne. Su ma Airtel akwai simple simple method wanda za su iya amfani da su, Airtel da su Nine Mobile da su Glo, amma dai wannan na MTN ne farko za mu fara. Idan kuna buƙatar a yi muku na su sauran wannan layin gaba ɗaya, sai ku yi mana magana, ku yi dropping comment, ku ce muna so ka yi mana video akan na Airtel da Nine Mobile da Glo. Insha Allah za mu yi kokari mu yi video akan waɗannan su ma. Idan kuka duba wannan method ɗin, za ku ga su ma za a baka 500, za a baka 500 MB a 140. Kun ga ai I think is very, wannan yana daga cikin abubuwa masu sauki. Gashi nan akwai kuma za a baka 1 gig a 240, 240. Kaga idan ka sa, idan kana manage kuma ka kulle wa idan application da suke yawan shanya data, wasu mugayen application wanda kake downloading, idan ka yi deleting din su, ka goge su, sannan ka gyaggyara wayanka, ka gyaggyara settings na wayanka, to in Allah ya da zaka ga datan ka na dadewa. Idan bai kai maka monthly ba, zai kai maka akalla 3 weeks insha Allah, idan ka yi amfani da method din da za muka nuna a wancan video din. Ga wannan shi ma, wannan ko da ke 2 days ne, amma ba shi ba. Ga wani nan shi ma na za a baka 480, a 480 zaka biya 2 gig. Kun ga duk wa'annan simple method ne wanda zaka siya data cikin sauki a wayanka, babu wani wahala, da kanka zaka siya. Kuma in Allah ya da shi ma wannan application, yadda na ce zan yi bayani, akwai abubuwa daban-daban yadda zaka canza kuɗi in kati zuwa kuɗi da sauransu. Duk wannan application ma ya kunsa. In Allah ya da, idan kuna so a yi muku video dalla-dalla da yadda ake yi da yadda zaka yi registration, duk kuma dropping comment ku ce kuna so a yi muku. In Allah ya da zan yi kokari na yi video akan dukkan waɗannan abubuwan. Saboda haka sai mun haɗu a video na gaba. Wannan shine ƙarshen video mu, sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.